Cikin wani dare jirgin ya ɗaga da su zuwa ƙasarsu ta gado, cike da farin ciki da kewan masoya, har jirgin sa ya sauka kamar yadda suka shawarta Geza za a sauka. Haka suka yi shatar tasi aka zuba kayansu. Hajiya Kyauta duk sammakon da ta yi don jiran Alhaji Mati, wanda shine ya alƙawarin yi mata kiran Alhaji Ali ya haɗa ta da Alhaji Abdulhamid, wannan duk ya tashi a banza, domin shi Alhaji Matin bai zo ba. Har sai da abokinsa ya zo take tambayarsa, ya ce ya ɗan Alhaji Mati ne ya rasu. Shi ma sai da ya tsaya aka yi jana'izarsa, yana zaton sai an yi bakwai zai samu fitowa. San bata ji daɗin hakan ba. Haka dai ta baro wurin jiki ba ƙwari. Tana tsaye a bakin titi tana jiran motar da za ta kai ta gida. Ta hango tasi tun daga nesa take ɗaga mata hannu. Hajiya Safiya na waiwayowa ta ga Hajiya Kyauta ta mata farin sanin da ba za ta kasa gane ta ba. Mai tasin ya wuce da gudu. Ta ja tsaki ta soma tafiya domin ta gaji da tsayuwa a wajen. A hankali mota ta soma dawowa da baya har ta tsaya a daidai inda take. Hajiya Safiya ta faɗa da ƙarfi cikin tsananin mamaki. Alhaji Abdullahi ya ce shigo mana Hajiya. Hajiya Kyauta ta shiga motar tana nana ta godiya ga Ubangiji. Kun samu saƙona ko Hajiya? Hajiya Safiya ta ce shine dalilin zuwan mu, kuma Allah ya taimako ba za mu sha wahala neman ki ba. Alhaji Abdulhamid ya ce na fahima. Hajiya Kyauta ta ce yanzu ko cikin ikon Allah za ku ganta, na baro ta ne a gida. Daga nan ta soma nuna musu hanya har ƙofar gidanta. Dan baba ya fito da rediyo a hannunsa yana sauraron labarai. Yana hango Hajiya Kyauta ta fito daga motar, ya sa rediyonsa aljihu ya nufo su. Sannan ku da zuwa. Hajiya Kyauta ta ce masa iyayen Fahima ne. Ya faɗaɗa fara'arsa. Hajiya Kyauta ta shiga ɗakin, sai dai bata ga Fahima ba. Ta yi zaton ta shiga ban ɗaki ne, don haka ta ci gaba da gyara wurin. Kuma ta yi baƙinta shimfiɗa. Sun shigo suka sake gaisawa. Sai dai su tuni sun ƙagu su ga ta inda Fahima za ta. Don haka sai raba idanu suke yi. Hajiya Kyauta ta ce bari ne mata magana, ina zaton tana hammam, wato ban ɗaki. Ta ƙwanƙwasa ta ji shiru, ta tura ta ga wayan. To ina ta shiga? Tana faɗa haka ɗan baba na shigowa da jaka ta ce masa kai na Fahiman ta shiga ne. Ɗan baba ya ce ba tare kuka tafi ba? Hajiya Kyauta ta harzuka. Wani irin aikin banza ne wannan, ina tambaye ka kana tambaya ta. Ɗan baba ya ce ki yi haƙuri mama, na gane tunda kika fita ban ganta ba, kuma na tura Amina ya ce ba ta nan. Dam ƙirjin Hajiya Kyauta ya buga, tunda ta san Fahima ko makota ba ta shiga, kai ko da wurin matar ɗan baba ba ta hawa, sai dai ita ta sako inda take. Duk da haka ta ce ɗan baba ya zaga makota ya gani, ita kuma ta ce wasu Hajiya Safiya su jira a duba ta a makota. Labari take ba su na yadda ta tsinci Fahima kusan duk gidajen makota har na nesa da su da gidan Ruma Sa'u ɗan baba ya je, amma bai ga Fahima ba. Sai dai da yake kiwon mutum ake ba dabba ba, ya samu labarin cewa an ganta ta tsayar da mai babur ta hau. Wannan rahoton da ya samu shi kawai Hajiya Kyauta ta yi amfani da shi, ta ce za ta je ta dawo ta duba wani wajen. Alhaji Abdulhamid ya ce sai dai su je tare. Haka Hajiya Safiya har ɗan baba babu ɓata lokaci suka nufi gidan Mustapha gaba ɗaya. Sojojin da ke bakin ƙofar ne suke ta Safa da Marwa kamar masu shirin zuwa yaƙi. Alhaji Abdulhamid ne kaɗai iya tunkarar su saboda kwarjinin su. Hoton ta ya miƙa musu yana tambayar su ko tana cikin gidan. Su ma kwarjinin ne ya cika su, shi yasa ma suka iya ba da amsar ta zo tun da safe, amma ba su bar ta ta shiga gidan ba, ta tafi. Abdulhamid ya same su ya musu bayani kamar yadda sojan ya faɗa. Hajiya Kyauta kuka sosai take tamkar taɓaɓɓiya. Haka ta fito tana tambayar duk mutumin da ta gani, kuma tana nuna musu hotonta da Alhaji Abdulhamid ya bata. To matan da suka sa Fahima a mota da safe yayin da za su fita unguwa, su suka dawo kuma suka biyo ta hanyar. Hajiya Kyauta na nuna wannan hoton ɗaya ta tsaya ta duba, sannan ta yi kiran abokan tafiyarta ta nuna musu. Daga nan suka bayyana musu cewar wani mutum ne ya kaɗe ta a mota, ya nemi taimako suka taimaka masa, ya sa ta a mota zuwa asibiti. Wannan bayanan da suka samu ya sake tayar da hankalinsu. Dan baba ne ya ce zai je gidan rediyo ya bada cigiya, ita kuma Hajiya Kyauta ta ce za su leƙa asibitoci ko za a dace. Har dare babu wani labari, dole suka koma gida. Amma babu wanda ya rintsa a cikinsu, musamman Hajiya Kyauta. Ita bayan rashin bacci har da sharar ƙwalla da tunanin yadda za ta kunce ɗaurin da ta yi wa kanta. Ƙarar wayar da ya ji shi ya sa shi saurin farka daga gyangyaɗin da yake kwasarsa a saman kujera. Ya sauri ya ɗaga wayar. Ganin A2 ya sa shi saurin ɗaga wayar kamar yadda ya zata. Matarsa ce Aisha, wato A2 kenan. Kana nan kan hanya ne? Sai lokacin ya tuna rabansa da ya kira ta tun lokacin da abin ya faru.
Sauri yayi ya ce, "Eh, ina kan hanya. Wata 'yan matsala ce ta faru, shi yasa baki ji ni ba." "Menene ya faru, my dear?" "Kada ki damu, ga nan zuwa, zaki ji komai." Yana gama faɗin haka ya miƙe tsaye, ya kai minti 5 yana kare mata kallo. Haka kawai baya gajiya da kallon kyakkyawar fuskarta. Hakan ne ma ya sa ya kasa tafiya ya batta. Ya sanar da likita matsalarsa ta rashin mai zaman masa da Fahima, ya je gida ya dawo. Likita ya ce babu wani abu, zai sa a kula da ita har ya dawo ɗin. Duk da haka bai yadda ba har sai da ya haɗa shi da wata nas ya tabbatar da zamanta. Mustapha ya samu sassaucin ɗacin da yake cikin zuciyarsa, tunda ya fuskanci a yanzu yana iya magana har sautin furucinsa ya fita. Duk da lokacin da ya suma furucin hankalinsa ya rabu gida biyu, tabbas da rashin tabbas ɗin hakan. Fahimansa ita so ya tabbatar da hakan, ya yi mata furuci wanda zai gamsar da shi, samun harshen bayyana mata godiyar da yake mata a kullum cikin ransa. Ilham matarsa ta zame wa rayuwarsa tauraruwa mai wutsiya, ganin ta ba alheri ba. A wannan karan ma ganin da ya mata ya wargaza masa komai, sai fargaba da tausayi da ɓacin rai da ba zai daina tuna ba, wanda duk shi ne ya ja sanadin duk abubuwan da ke faruwa da shi, da duk ma wanda ya raɓo shi da tausayi. Ilham da ya ajiye a matsayin matarsa shine kaɗai abin da ya sa rayuwarsa a cikin masifa. Yana iya hangen lokacin da jini ya ɓata Fahima Minal fuska, da irin mugun ɓacin ran da ya gani a fuskar Dr. Ismail da a dalilinsa. Wannan tunanin ne ya shafar da shi yunwar da take cinsa tun da daddare da Ɗahiru ya bashi abinci. To har wannan lokacin bai sa komai a cikinsa ba, domin Ɗahiru ba shine da alhakin ciyar da shi ba. Ilham ce ko ta bashi ko ta sa a bashi. Ita ko ba ta da wannan lokacin. Kamar yadda dokta ya umarci Ɗahiru da ya dinga zama tare da Mustapha, hakan yi, musamman da ya ga irin rashin imanin da Ilham jiya ta nuna a kansa. Hakan ya dasa masa tausayinsa da son kula da shi matuƙa. Ya tsabtace masa jikinsa da ɗakinsa. Wani ni'imtaccen ƙanshi ne ke tashi, kuma ya zauna a gefensa yana karanta wani littafi nasu na nazarin halayyar ɗan adam. Da abin da Ɗahiru yake, Mustapha yana jinsa, kuma yana yaba ƙoƙarinsa na kula da shi. Sai dai hakan bai sa ya bayyana masa yana ji kuma yana iya gani ba, balle furta masa wata kalma. Dr. Ismail bai ji daɗin yadda kawu ya kafe akan ɗorin gida za a yi wa Minal ba. Wannan ya haddasa mitarsa sosai da nuna jin zafin hakan, har sai da mama ta gaji ta daka masa tsawa. A ɗakinta ta kwanta akan gadonta, daga shi har maman suna kan gadon. Sauran masu aiki suna shiga da fita wajen yi mata sannu. Ita kam zuru kawai ta da idanuwa tana kallon mutane, ta ɗora kanta a jikin mama. Sun kagu kware wajen kiran Kasim da mai gyaran. Dr. Ismail shiru kawai yayi gudun kada ya magana mama ta masa faɗa. Sai dai idanuwansa kawai za ka kalla, ka san yana cikin tashin hankali. Sai ajiyar zuciya kawai yake. Minal ce ta fuskanci yana cikin wani hali, ta kama hannunsa da ɗaya hannunta. Ta ce, "Yana bana jin zafin hannun nan sosai. Ina ganin fa buguwa ce kawai, idan mai gyaran ya ɗan ja min zan warke sosai." Da hannuwansa biyu ya riƙe na ta hannun yana shafa saman hannun. "Baby, ba na son hannun nan naki tsami. Idan ya jima za ki sha wahala wajen gyara. Shi yasa ma na baki waɗannan magunguna, amma dole akwai zafi. Ke dai ki." Kafin ya ƙarasa magana suka ji sallama kawo Kasim. Ƙanshin turarensa gaba ɗaya cika ɗakin wajen da Dr. Ismail yake nufa. "Je ka shigo da mai gyaran ko dokta." Ba a son ya miƙe, amma babu yadda zai, dole ya tashi. Yana tashi shi ya zauna a wurin da ya tashi, ya zuba Minal ido. Wani irin tausayin ta yi. "Mama, na faɗa masa faɗuwa ta akan hannu." Ya ce, "Shi yasa a koyaushe nake miki faɗa akan nutsuwa. Kina ganin kamar matsa miki nake, Minal. Abubuwan da kike na kamar ƙanƙanuwar yarinya za su iya jefa ki cikin shiga irin wannan halin. Domin ke yanzu fa ba ƙaramar yarinya ba ce." Mama ce ta ce, "Aikwa Kasim, Minal yanzu ta nutsu sosai kuma ta san kanta." Kasim ya ce, "Mama, dube ta fa yadda ake ta faman rarrashinta. Na san ba dan ta san da zuwa na ba, da tuni tana nan tana ihun nan nata." Mama ta ce, "Haba, ko tare ba ta yi ba, har ma ta fi yayan nata akan juriya. A yau kamar ba ita ta ji ciwon ba. Shi yake ta ɗacin rai tana cewa babu zafi." Kasim ya murmushi, "Lalle yar gidan mama kin yi juriya. Yanzu ma ki daure kada ki ɗaga ya yanke hankali, kin ji?" Ya sa hannu ya share mata ƙwallon da ya lura ta cika mata idanu. Tabbas ta ji zafin kalamansa. Wai shin kawo ko a wani hali sai mata faɗa ne? Bata taɓa yin abin da za ta burge shi ba ne? Ko ita kaɗai ya tsana a cikin gidan nan ne? Wannan tunanin ne ya haddasa idanuwan ta cika tab da ƙwallon. Dr. Ismail ne ya shigo tare da mai gyaran, wani abu ya tsaya masa iya wuya.
Kasim ya babbake inda ya kamata ya zauna kusa sosai da Minal, ya riƙe ta har a gama gyaran. Ɗaya ɓangaren nata kuma mama ce. Babu wanda zai tasa a cikinsu, dole ya tsaya can gefe domin mai gyaran ma yana kusa da Kasim. Da abubuwan da za a amfani da su tuni mai gyaran ya gama tare da su. Don haka ya ce wa Kasim ya riƙe mata ɗaya hannun. Ita kuma mama ta riƙe ta ya soma aikinsa. Wata irin ƙara Minal ta saki yayin da ya riƙe hannun. Nan da nan gumi ya rufe ta, kuka sosai take tana ambatan sunan Allah. Dr. Ismail ya rasa abin da ke masa daɗi, hankalinsa ya gama tashi. Bai san san da ya furta gaskiya ya ƙyale ta haka ba. Ganin babu wanda ya saurare shi ya sa ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Minal ta ce, yaya kada ka fita don Allah. Ka zo, ka zo yayana. Da sauri ya dawo a ruɗe ya haye gadon, sai dai ya kasa furta komai. Gumi ne ya rufe shi, fuskarsa ta yi face-face da hawayen tausayi waɗanda bai san lokacin da suka zubo ba. Kukanta kawai kake iya ji, sai mama da ke mata sannu jefi-jefi. Alhaji Kasim kuwa ƙarfin hali kawai yayi, da shi ma bai fitar da hawaye ba, amma zuciyarsa ta narke da tausayinta. Mai gyaran yana kammalawa ta shige jikin Kasim, ba ta san lokacin da bacci ya ɗauke ta take ba. Kasim ne ya dubi Ismail, tunda ta yi shiru kai ma sai ka tsaye da hawayen haka. Gaba ɗaya suka dube shi, sai a lokacin ya san yanayin da yake ciki. Matsayinka na likita na san hawayenka yana gab da ƙarewa, tunda haka kake wa marasa lafiya. Mama ta ce Minal dai, domin shi tausayinsa a kanta kaɗai yake tsayawa. Ita ma ɗin kwanan nan na gansa a rana, tunda har dukan ta akan cindan da ta cire. Kasim ya ce Amina ta wani lokacin ba ta jin magana, ni ma sai da na dake ta a kansa. Shi dai Ismail miƙewa yayi ya tafi ɗakin sa ya wanka dan ya ji sanyin jikinsa. Cikin dare ta farka ta duba ta ga an zare mata ruwan da aka sa mata. Jinta take kamar wadda ta dawo daga wata sabuwar duniya. Babu nauyi da ciwon kan da ta kwanta da shi. Nas ɗin da take kula da ita ta ji motsinta. Ita kuma ta farka ta ce kin tashi? Yanzu ina yake miki ciwo? Fahima ta ce na gode wa Allah na samu sauƙi sosai. Nas ɗin ta ce to mai gidanki ya ce idan kin farka ki ci abinci. Idan likita ya ga kin ci sosai gobe zai sallame ki. Bari na kawo miki abin da zaki wanke bakinki. Fahima ta ce bar shi, zan iya zuwa na wanke a cikin banɗaki. Ta wanke bakinta haɗi da alwala da ta fito ta rama sallolin da ake binta. Sannan ta ɗaga hannunta sama ta ɗauki tsawon lokaci tana kai kukanta ga Allah, sannan ta shafa. Hindu ta haɗa mata shayi mai kauri ta sha, haka gasasshen kifin ma ta ci ba laifi. Sannan ta koma ta kwanta. Haka kawai ta ji tamkar an ɗauke mata wani nauyi da yake kanta. Hakan ne ma ya hana duk wani dogon tunanin da zai damu zuciyarta yin tasiri a ranta. Ba jimawa bacci mai daɗi ya sake ɗaukar ta. Bata farka ba har sai da gari ya gama wayewa tangaran. Lokacin da ta farka haɗi da salati. A gurguje ta alwala domin ta jima ba ta irin wannan makarar ba. Da ta idar ta ɗauki doguwar rigar da mutumin ya kama ta. Ta shiga ban ɗaki ta wanka ta shirya tsaf, sannan ta fito da shi suka haɗa ido. Yana zaune a kan gadon ta hamdala da ta shirya tun a ban ɗakin bai ganta ba. Lokaci ɗaya ta je tana cikin matsananciyar kunyarsa, musamman ma kallon da ta hango ya mata. Ya miƙe daga zaman da yi, zo ki zauna mana. Haka ta raɓa ta gefensa ta zauna. Ta dai kasa yi masa magana. Ya jikin naki? Masha Allah, ta bashi amsa kamar mai jin tsoron magana. Shigowar likitan ce ta katse masa shirin da suka yi. Ya mata tambayoyi sannan ya duba mutumin ya ce babu sauran matsala yanzu, zan ba ku sallama. Ka biyo ni na ba ku magungunan da za ta ci gaba da sha. Hajiya Safiya duk kayan da Hajiya Kyauta ta shirya musu domin yin breakfast babu wanda suka iya kaiwa bakinsu. Jakar kayan Fahima da Hajiya Kyauta ta ɗauko musu suka yi ɗaiɗai da kayan cikinta. Babu abin da ban san Fahima da shi ba ciki. Wata doguwar rigar Fahima ta ɗora kan fuskarta tana shaƙar ƙamshin turaren Fahima da yake maƙale a jikin rigar. A hankali hawa yana sulalowa daga cikin idanuwanta. Alhaji Abdulhamid ya kula da halin da take ciki, don haka ya miƙe tsaye ya ɗauke rigar da kan fuskarta. Sannan ya kama hannunta ya miƙar da ita tsaye. Mu je mu shiga mota, kada ki damu. Tunda mun tabbatar da inda take, idan har tana raye za ta dawo gare mu. Ita kam Hajiya Kyauta jikinta ya sanyi kalau. Har wata 'yar rama ta yi a kwana ɗayan. Ta bi su da kallo har suka fita. Ita kam ta san ba ta da wata kalma da ta rage ta faɗa musu don kwantar musu da hankalinsu. Suna tsaye a gaban adaidaita sahu, ɗan baba ke ta zuba musu kayansu. Tun daga nesa suka hango ta dallelen mota ta nufo gidan. Tana zuwa ƙofar gidan ta tsaya.
Zuciyar ɗan baba cike da addu'a ya tsaya na kallon mai fitowa daga cikin motar. Tabbas zatonsa ya zama gaskiya, Fahima ce. Tsakanin Hajiya Safiya da Abdulhamid babu wanda ya kula da fitowarta, domin sun mai da hankalinsu wajen yadda za a tura ragowar kayansu har ma su samu wajen zama a cikin motar. Inda mai motar yake ta ƙoƙarin zaunar da komai daidai, tana fitowa ta kula da mutanen da ke tsaye, sai dai kwata-kwata bata gane ko su waye ba, har sai da ta zo dab da su. Tana shirin shigewa, Hajiya Safiya ta juyo, kamar haɗin baki suka haɗa ido. Yadda ta taho da gudu haka Hajiya Safiya ta taho da gudu, suka rungume juna. Haka ta shige Abdulhamid, sai harshen Arab ke tashi cikin murna da hawaye. Kafin wani lokaci har sun soma tara 'yan kallo. Dan baba na cewa iyayenta ne suka zo, suka ɗunguma suka koma cikin gidan gaba ɗaya. Fahima na makala a jikin Abu, idan ta koma ta koma cinye Ummu, ji take kamar mafarki ne take yi. Bakin ko ya kasa rufe a cikin gidan saboda murna da farin ciki. Hajiya Kyauta ce ta iya tamba, ke ko ina kika shiga? Tana jin haka ta tuna da bakonta da ta bari a waje, ta miƙe. Abu ya ce ina zuwa? Na bar bako, shine ya taimaka min lokacin da na ciwo. Gaba ɗaya suka fita don yi masa godiya, amma ba same shi ba, ya tafi. Sun yanke shawarar tafiya masauki tukuna kafin su je ga iyayen Safiya. Dan baba ya zama musu ido, ya zaɓa musu wani otal a inda za su sauka su huta sosai. Katon falo ne wanda ya ji komai da komai na alatu, sannan ɗakuna biyu kowanne da ban ɗaki a ciki, wanda ya ƙayatu domin haɗuwar iyali. Tamkar babu wani abu da suka taɓa ji na ɓacin rai, haka suka kasance. Lokacin da ta farka daga bacci, Minal ta yi mamakin jin har lokacin ƙanshin turaren Kawo Kasim take shaƙa. Ta ɗago idanuwanta ta sake cika da mamaki, domin kwance take akan cinyar kawu. Ta janye jikinta cikin jin nauyi, ta mayar da kanta akan fulo. Kawun ne ta ji ya ce sannu baby, ya hannun? Da sauƙi ta furta a hankali. Sai lokacin ne ta hango baba ya nufi inda take ya nemi ta sannu. Kawun ya fito ya haɗu da Ismail yana shirin shiga ɗakin. Kasim ya kamo hannunsa. Likita bokan Turai. Ismail sai ya tsinci kansa da jin nauyin Kasim. Shi kan Kasim ya gama hango wani bakon al'amari a tare da Ismail, shi yasa ma yake son zolayarsa. To ni zan wuce. Ismail ya taka masa kamar yadda ya saba. Sannan ya dawo, an shigo mata da abinci tana ci, sai a lokacin ne ya tuna rabansa da cin abinci. Ya ka ci abinci? Ta yi masa tambayar kamar ta san abin da yake tunani kenan. Kallonta kawai yake cikin tausayawa. Ita ce ta ce mama abincin yaya. Idan shi ƙaramin yaro ne sai ya zauna yana wasa da cikinsa. Duk ya tsangwama kansa cikin 'yan kwanakin nan. Abinci ma sai an tuna masa ya ci. A matsayinsa na babban likita ya dace a ce ya saba. Ya kamata zuciyarsa ta dake da ganin masu larura kala-kala, musamman shi da za a kawo emergency, waɗansu ma haɗari ne na mota, abin babu kyawun gani. Amma duk wannan bai tsaya a ransa ya dame shi ba kamar wannan abokin nasa. Sai ka ce larurarsa ta fita kowa. Ya mai da kulawarsa kacokan a kansa. Ina zaton sai shi ma wani ciwon ya shige shi sannan zai saduda. Alhaji Ado ya murmushin sa na manya. Zainab kenan. Amma ya kamata ki bi shi a sannu. Kada ki masa mummunan fata. Mai yiwuwa wannan abokin nasa shakuwar da suka yi tare ita ta janyo damuwarsa cikin halin da ya shiga saɓanin marasa lafiyan da ake kawo masa. Ismail ya ce yau baba ya fahimce ni, kuma lamarin Mustapha akwai ban tausayi a ciki, domin babu mai kula da shi. Matarsa ce ya kamata ta kula da shi, ita kuma ba ta da wannan lokacin. Ni ne nake ba shi abinci, ni na san matsalolinsa da dama, ni nake masa maganinsu. Alhaji Adamu ya ce ya yi kyau yarona, ka ci gaba da ayyukanka na taimako da alheri. Wannan shine manufar baka ilimin likita, Allah zai baka lada. Mama ba ta yi magana ba ta fita. Ismail ya miƙe da sauri ya bi bayanta yana faɗin, mama na biyo ki na karɓi abinci na. A wajen dining table suka tsaya inda kayan abincin ke jere. Ismail ya ɗauki wani faranti lokacin da take ƙoƙarin zuba Alhaji Ado nasa abincin. Mama gashi, cika min wannan sai na cinye shi tas, don ki yadda da na ji gargaɗin ki kuma zan kiyaye. Ta karɓi faranti tana zuba masa. Ba zan cika maka ba, zan zuba maka daidai cikinka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda za mu ci abinci. Ma'ana mu kasa cikin mu kashi uku, kashi ɗaya mu zuba abinci, kashi ɗaya mu zuba ruwa, kashi ɗaya mu dinga shakan numfashi, ba mu ci muna nishi ba ko mu ci mu kasa shan ruwa. Ta miƙa masa abincin. Na gode mama, ya faɗa ya juya yana tunanin halayya irin ta mama. Tun suna yara haka take koyar da su har yanzu.
Da lokacin da za ka yi wani abin da ya saba shari'a, sai ta nuna maka ba ta tunanin sun haddace kalamanta, tunatarwa ce. Abin da zuciyarsa ta sanar da shi kenan ya rufe sashin mamaki. Tun lokacin da Minal ta ja ambaci sunan Mustapha ta shiga duniyar tunani. Tun daga ranar da ta soma ɗora ido a kansa zuwa yau ɗin nan da ta ji muryarsa, zuwa rikicin da suka yi da Ilham. Abincin da take ci ya gagare ci, saboda haka ta ɗan shata ta ci lemon zaƙi ta jingina da fulo. Ismail ne ya dawo ɗauke da abincinsa ya zauna kan kujerar gefenta. Ta yankura za ta gyara zamanta ta ciji leɓe saboda azabar zafi da ta ji daga hannunta. Ismail ya saurin ajiye abincinsa ya taimaka mata ta zauna sosai. Sannan ya zauna shi ma yana fuskantar ta. Minal, ki haƙuri, na san ni ne sanadin duk abin da ya faru da ke. Shekaru 4 muka shafe mu ga juna ba a matsayinki na ƙaramar ƙanwata. Kuma tunda muka haɗu na zama mai saki cikin damuwa. Na tuhume ki akan abin da baki san da shi ba. Na dake ki ba tare da laifinki ba. Sannan na kai ki inda aka ci mutuncinki, aka taɓa lafiyarki. Ki yafe min Minal duk abin da ne miki da son zuciyata. Minal dariyarta ce ta faɗaɗa. Yana ba na son na ji kana bani haƙuri. Kai ne babba a cikin gidan nan. Kana da ikon hukunta ƙannanka masu laifi. Ya saurin katse ta da cewar baki mun laifi ba Minal na hukunta ki. Kin ga hakan ya zama zalunci. Baka zalunce ni ba yayana. Komai ya faru akan rashin sani ne. Game da Mustapha kuma ni na matsa maka akan zuwa wajensa. Ina alfahari da kai yayana da ka zama babba mai adalci a cikin gidan nan. Kai ne ka haɗa kanmu, ka sa mana ƙaunar junanmu, muna godiya. A tare suka yi dariya. Minal, waiwa ya koya maki tsara zance haka? Da ɗan yatsanta ta nuna shi, ya ce a'a, ƙarya kike mun, ba ruwa na Minal. Yauwa, wai me ya haɗa ku faɗa da Ilham haka? Duk ta kwashe yadda suka yi ta faɗa masa, sannan ta ɗora da cewa kuma na zargin Mustapha ya soma magana. Domin lokacin da zan miƙe na gurɗe na ji an yi bismillah. Na duba ban ga kowa ba, kuma ban sake jin yi magana ba, shi yasa ban gazgata zatona ba. Oh, shikenan. Kuma likita ya soma jero mata tambayoyi cikin murna da ɗoki, sai dai duk tambayarsa dai bata sa shi gazgata hakan ba. Amma ya kasance cikin farin ciki da ɗoki, ba don nisan dare ba ma da ya je gidan Mustapha don gaskatar da hakan. Ya duba agogo ƙarfe 10:05, tun ma mai taya Minal kwanciya ta soma bacci. Shi ma ya miƙe yana hamma. Da sanyin safiya ya kammala shirinsa tsaf. Gidan shiru, babu alamar Minal ta farka. Saboda haka ya gaida mama ya wuce wurin aiki kamar yadda ya tsara. Waɗanda suke a kwance kawai ya gani, da niyyar idan ya gama duba Mustapha zai dawo ya ci gaba da duba marasa lafiya. Babu ɓata lokaci sai gashi a ƙofar gidan Mustapha. Sai dai duk hon ɗin da yake yi babu wanda ya buɗe masa ƙofar. Can mai gadi ya gaji ya fito daga ɗan ɗakin da aka tanadar wa masu gadin gate ɗin. Fuskarsa babu annure sai wata zungureriyar bindiga kamar wanda ya shirin zuwa yaƙin duniya. Ya dubi Ismail, malam me ya faru? Tambayar ta ba Ismail mamaki da haushi. Amma sai ya dake ce zan shiga ne. Matar gidan ta baka izinin shiga ne? Ismail ya ce malam ban gane abin da kake nufi ba. To akwai sabon tsarin shiga gidan nan. Babu mai shiga sai da izininta, kuma bata sanar da mu zuwanka ba. Saboda haka ka koma inda ka fito. Ismail ya harzuka ya fito daga cikin motarsa. Amma malam kai bako ne a gidan nan, domin kullum nake zuwa ina duba mai gidan da kuma amincewar matar gidan. Sojan ya ce tunda ka dage bari na kira ta a waya. Menene sunanka? Dr. Ismail zaka ce mata. Ba a jima ba ta ɗauki wayar, sojan ya sa hands free. Barka da safiya madam, akwai bako da yake son shigowa. Ya ce kin san da zuwansa, sunansa Dr. Ismail. Cikin tsawa ta ce kada ka bar shi ya shigo min gida. Ka faɗa masa ya koma inda ya fito. Ba na buƙatar sake ganin sa a nan gidan. Ba ma sai sojan ya masa ƙarin bayani ba, domin yana jin dukkan lafazinta. Gaba ɗaya idanunsa sun rufe da ɓacin rai. Haka ya buɗe motarsa ya shiga ya ɗauki hanya. Har da yake jin ko gamansa ba ya iya gani. Hakan ne ya tilasta masa gangara gefen hanya ya tsaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da ya tunana ta kenan. Har sai da ya ji abin da ke tasowa daga zuciyarsa ya lafa. Sannan ya koma asibiti don ci gaba da aikinsa. Ƙarfe 2:15 Ilham ta farka daga bacci wanda ta yi har ya ginshe ta. Kuma ta farka ne saboda yunwar da ta ji ta soma shigarta. Rantsatsin kayan bacci na jikinta, waɗanda da gani babu tambaya sun ci kuɗi saboda kyawun da suka yi wa kyakkyawar surarta. Ɗan ƙaramin fulo ne a hannunta ta nufi kicin ɗinta. Kuku yana ganin ta ya matso kusa da ita.
Sai da ya haɗi yawo saboda kyawun da ta masa. Sarai ta lura da yadda ya kalle ta da salon kallon nata. Wani siririn tsaki ta ja. "Ka bani wani abin, I'm feeling hungry." "Me yake so, Hajiya?" "Duk abin da yake akwai, mai komin." Daga nan ta juya ta koma kan kujerar dining table. Wayar ta ce ta ƙara, sai ta ɗauka. Likitan da wata ƙawarta ta haɗa ta da shi ne ya bugo mata waya. Likita Emeka tuna aka sallame shi daga aiki saboda miyagun laifukan da ake zargin yana aikata a cikin aikinsa. Ƙawarta Talatu Jos ce ta bata shawara ta haɗa ta da shi domin ya aika mata da Mustapha lahira cikin sauƙi, yadda ba za a taɓa ganewa halaka shi akai ba. A yanzu ma ya bugo mata ne domin ya tabbatar mata da zuwansu yanzu, kuma ta tabbatar musu da cewa tana gida kuma babu inda za ta. Saboda ɗaukin zuwansa, abincin ma sama sama ta ci, sannan ta miƙe ta nufi ban ɗaki. Wanka ta ta shirya cikin doguwar rigar material ruwan ɗorawa mai taushi. Gashinta ta raba shi gida biyu, ta sake shi ya kwanto a bayanta. Farin takalmi ta sa mara tudu, sannan ta fita falo ta harɗe ƙafafuwanta. Tashar TV music ta kama. Bata jima da zama ba ta ji kiran Emeka, wanda ya tabbatar mata ya iso. Sannan ta sanar da mai gadi ya bar shi ya shigo. Yana shigowa cikin fara'a ta tare shi, ta miƙa masa hannu suka gaisa. Sannan ta ce su shiga ya ga marar lafiya domin sanin abin da ya dace a yi masa. Ta murɗa ƙofar ta shiga. Ɗahir da ke gefensa yana karatun littafinsa ya miƙe ya rusuna yana yi baƙon barka da zuwa. Ilham ta ce, "Likita ne da zai duba shi, sai ka ba mu wuri ko?" Ɗahir ya ce to. Ya fita, likitan ya gama aune aunensa, sannan ya duba bayanai game da abin da ke damunsa a cikin fayil ɗinsa na asibitin Cairo. Ya ajiye zuciya. "Kin yi nazari da kika yi tunanin nema na. Ba dan haka ba da duk wata hanya da zaki bi domin ƙarasa shi, babu wuya a gane kashe shi aka yi. Domin duk abin da na bincika da bayanan da na gani daga manyan likitoci, babu wani mugun ciwo a jikinsa. Gashi garkuwar jikinsa ma mai nagarta ce. Don haka ni ma cikin hikima zan yi aiki. Waɗansu allurai ne zan haɗa su guda uku. Ta farko idan na yi masa, ita ce za ta huhu da hanjinsa. Ta biyu kuma ita ce za ta yi aiki a zuciyarsa. Ma'ana za ta kumbura zuciyarsa sannan ta fasa ta. Daga ƙarshe kin ga shi kenan babu shi, kuma ciwon zuciya ne ya kashe shi. Ta uku za ta janye jininsa ta ƙona shi. Kin ga babu hanyar bincike ta jininsa. Ko an bincika ma ba za a gane komai ba. Sannan idan ya cika, kada ki saurin bayyana har sai jikinsa ya soma kumbura." Ilham ta narke murya, "Ne likita, duk wannan ba matsala ba ce. Kawai yadda na ji kana bayanin ne kamar abin zai ɗau lokaci. Bawan Allah nan fa ya zauna mun gaji da yawa." Likitan ya murmushi, "Kada ki damu. Gobe ne kawai na yi aiki na na gama. Yanzu zan je na haɗa alluran da zan aiki da su. Zuwa ƙarfe 5 na yamma zan dawo ne masa. Zuwa ƙarfe 10 na dare sun cika aikinsu. Kafin wayewar gari ya soma kumbura. Sai ki yayata mutuwar tasa." "Thank you, doctor," abin da Ilham ta faɗa kenan. Sannan suka fita gaba ɗaya. Mustapha da yake kwance na jin su har gajeren su ma ya farka saboda ruɗewa. Har gumi ne ya lulluɓe shi. Ilham ta raka bakonta ta dawo ta karo da Ɗahiru yana ƙoƙarin koma ɗakin. Ta ce, "Ɗahiru, ka haɗa kayan Mustapha masu datti, ka zo ka kai wurin mai wanki." Ɗahiru ya ce, "Hajiya, ba mai kai wankin ne domin kula da mai gida kafin Awal ya zo?" Ta ce, "Ba matsala, ka je ka kai wankin nasa. Tunda ka ce kayansa sun yi datti da yawa. Mantawa nake, an jima za mu je da shi wani asibiti tare da wannan likitan, saboda jikin nasa yana sake rikicewa. Idan kana da wurin zuwa ma ka wuce, idan mun dawo sai na kira ka a waya. Idan ka gama haɗa kayan kai mun magana, na baka kuɗin mota da kuɗin aikin." "To Hajiya," Ɗahir ya ce, amma zuciyarsa cike take da zargi. Kusan kwanaki 6 fa da faɗa mata kayan mai gida sun yi datti sun taru da yawa. Amma bata sake tuna magana ba sai da ta zo da wannan likitan mai baƙar fuska kamar ta Fir'auna. Haɗa kayan yake yana zancen zuci. Ɗahir ya ji an faɗa, ya dakata da abin da yake. Ya waga inda yake zaton an ambaci sunan nasa. Cikin kaɗuwa da mamaki Mustapha ya gani idonsa a buɗe. "Ɗahir, kada ka yi mamaki, ni ne nake kiranka." Ɗahir ya saki kayan ya nufi inda yake. "Mai gida, gani." "Da sauri ka rufe ƙofar nan da mukulli. Magana nake son mu yi ta sirri." Da sauri Ɗahir ya rufe ƙofar ya dawo ya tsuguna a gefen gadon. Yana sauraron abin mamaki. Mustapha ya ce, "Ɗahir, kamar yadda ka sani ni majinyaci ne da ba na iya ji, ba na iya gani. Ba na iya motsa kowace gaba ta jikina. Allah cikin ƙudurarsa ya bani sauƙi, na dawo cikin hayyacina. Har nake iya kallon duk wanda yake kusa da ni. A jiya ne kuma na sake samun sauƙi har ina iya furta kalamina.
Sai dai duk na ɓoye sauƙin da na samu ne saboda zargin matata da san halaka ni. A yanzu na gaskata zargina da ta zo tare da wannan likitan, sun gama tsara yadda za su yi su halaka ni. Ƙarfe 5 daidai suke son yi min allurar da za ta mayar da ni gawa. A yanzu taimako ɗaya nake so ka yi min, ka sa ni cikin kayan wankin nan da kake haɗawa, ka fita da ni daga gidan nan, ka ceci rayuwata domin girman Allah. Ɗahiru ya share ƙwallon tausayi daga idanunsa. Ya zama dole wannan taimakon, sai dai ina muka nufa? Mustapha ya ce, ka san gidan Ismail, likitan da ya kawo ka? Ɗahiru ya ce, na sani. Ya ce, ka kai ni wajensa. Allah ne gatana, shi ne gatana. Ɗahiru ya ce, an gama mai gida, rufe idanunka kamar koyaushe. Ɗahiru haka ya samu babban zanin gado ya zuba kayan wankin, sannan ya ɗauki Mustapha ya sa shi a kai, ya nannaɗe ƙafafuwansa kamar jaririn da yake kwance a cikin mahaifiyarsa. Sannan ya sake zuba masa wasu kayan a kansa, ya bar masa kafar da zai shaƙi iska. Ya ɗora fululluka ya rufe su da bargo a kan shimfiɗar da Mustapha yake a kwance. Sannan ya je ga Ilham ya karɓi kuɗin wankin. Ƙanin Rufa'i da yawa waya tun sanda ta yi masa magana ɗaukar wanki, ya ƙaraso ya kira shi a waya, ya ɗauki kayan da kyar yana gumi saboda nauyi ya fita da shi. Ƙanin nasa yana ganin sa ya taho, ya kama masa yana mita kayan da nauyi. Hararsa yi, don haka ya shiru, ba su sake magana ba har sai da suka fita daga gidan. Dukkaninsu sun jike da gumi saboda nauyi. Rufa'i ya ce, sa'a kai na kawo wasu 'yan makaranta nan kusa ka kira ni, shi yasa ban jima ba. Rufa'i, ai sa'a tana tare da mai son ya taimako don Allah. Haka ne, in ji Rufa'i ba tare da ya san abin da ke faruwa ba. Ɗahir ya sassauta ɗaurin yana shirin buɗe Mustapha ya ce, kada ka buɗe ni, ka bar ni a haka har mu je inda za mu, ba na cikin takura. Maganar da Mustapha ya ta sa Rufa'i saurin juyowa. Ɗahiru wa yake magana? Bawan Allah da na ceto daga wurin halaka shine yake magana. Rufa'i ya ce, dama mutum ka ɗauko? Kana nufin gidan yankan kai ne gidan da kake? Ɗahiru ya ce, ka iya bakinka, da ni da kai da shi duk muna cikin haɗari har sai mun je inda za ka ji komai. Sun ɗauki hanya, duk da zuwan Ɗahiru sau ɗaya gidan bai sha wahala ba. Sai ga sa cikin harabar gidan suka shiga. Ganin motar Dr. Ismail, tambayar inda yake na kallon Ɗahiru. Ƙirjinsa ya buga, tabbas akwai abin da ya faru. Kada dai ya ce masa Mustapha ne mutu. Wannan tunanin ne ya sanya jikinsa har ya kasa ƙarasa wajensa. Sai shi Ɗahiru ne ya zo inda yake, duk da haka ya kasa tambayarsa me ke faruwa. Yana tsoron a ce masa Mustapha ya rasu. Yanayin tashin hankali da ke shimfiɗa a fuskar Ɗahiru ne kawai firgita shi. Yallaɓai mai gida, Mustapha na kawo maka. Ban gane ba, yana ina? Ɗahiru ya nuna masa kayan wankin da suke kulle. Ɗahiru, ka so ma shaye-shaye ne? Mutum za ka sa ka kulle haka? Ya zama dole yallaɓai, idan ban yi haka ba babu yadda zan yi na kuɓutar da shi. Ismail ya so makici ne buɗe shi, sai ji Mustapha na cewa, kada ka buɗe na anan, a kai na asaya na cikin ɗaki, kada su biyo ni nan. Abokina, ka kwantar da hankalinka, babu wani azzalumin da ya isa shigo gidan nan ya karɓe ka a hannuna, ba zan iya barin ka haka ba. Yana faɗin haka yana sake kunce shi, ya buɗe shi sosai, ya jiƙe sharkaf da gumi. Ismail ya rungume shi. Daga nan Ɗahir ya taimaka masa suka shiga da shi. Rufa'i kuma ya tattara kaya shiga da su. Mama, mama, tana ina ne mama? Ismail ne yake ta kwala mata kira da ya shiga ɗakin ta bai ganta ba. Yusuf ne ya fito daga ɗakin Minal. Ya me ya faru? Yusuf, yaushe ka zo? Ban jima da dawa ba. Mama ta hau sama. Ya juya zai hau, ya haɗu da baba yana sakkowa. Maman na bin bayan sai ɗan rusu na gaida baban, sannan ya ce, baba, abokin nan nawa ne yanzu aka kawo min shi don tserar da shi. Matarsa tana shirin halaka shi yanzu. Yana yana ya ji baban, yana ɗaki na, mu je. Mama ta bi bayansa tare da Yusuf. Minal ma da ke jin su ta fito da sauri, ta bi su, dukkansu suka zauna. Mustapha ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, sannan ya musu sallama, ya soma ba su labarinsa tun daga nasabarsa ta uwa da uba da shakuwarsa da mahaifinsa har zuwa karatunsa da yadda suka haɗu da Dr. Ismail, har zuwa magana aurensa da Zahra, haɗuwarsa da Ilham, bijirewa iyayensa da halin da ya tsinci kansa na rashin tsallake maganar Ilham lokacin da larura ta same shi, da taimakon da Fahima ta masa wadda ya ɗauka Minal har zuwa wannan lokaci da Ilham ta yi ƙoƙarin halaka shi. Babu wanda zuciyarsa ba ta narke da tausayin Mustapha ba, musamman Alhaji Ado da abin ya haɗu da tayan masa da tsohon taban da ya ji a zuciyarsa a cikin bayanin Mustapha. Alhaji Ado ya gane wan mahaifiyarsa abokinsa ne, tare suka yi karatu. Akwai shakuwa matuƙa a tsakaninsu, wadda ta sa ya san mahaifiyar Mustapha tun kafin ta aure, domin yana ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci ɗaurin auren a wancan lokacin.
Alhaji Ado ya masa bayani akan shaƙuwarsa da wan mahaifiyarsa Alhaji Nura da kuma mahaifiyarsa har ƙaninta Bashari. Sannan ya ce kwantar da hankalinsa, da kansa zai kira Alhaji Nura za su shawara abin da ya dace.